Darasin rayuwa.
Abubuwa 18 da suke lalata aure daga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Kishi mai tsanani. Idan kishi ya yi tsanani da yawa, sai ya zama na matsala ga mai shi da kuma wanda ake kishin a kansa. Sa ido da bibiya. Sa ido muguwar sana'a. Duk wanda ya sa maka ido, yake bibiyar ka, yake neman aibinka ko kuskurenka ko kasawarka ko laifinka, wannan ba masoyinka bane na gaskiya. Nuna fifiko da isa akan juna. Nuna fifiko da isa yana jawo raini da wulaƙanci da rashin kimantawa. Babu kuwa mai son a wulaƙanta shi. Duk sanda ma'aurata, miji ko mata, ya raina abokin zamansa, to zama ba zai yiwu ba. A wannan hali dole a sami cikas. Yawan zargi ba tare da dalili ba yana rushe ƙauna da aminci tsakanin ma'aurata. Daga nan sai dangantaka ta yi tsami har ya kai ga rushewar aure. Cin amanar aure. Cin amanar aure daga miji ko mata yana cikin manyan matsaloli da suke jawo mutuwar aure da rashin yarda da juna, ko da kuwa mai aikata hakan ya tuba. Sukurkurcewar alaƙa da Allah. Yawan saɓo da ƙin bin umarnin Allah yana tasiri wajen rashin jin daɗin zamantakewa ta aure, domin saɓon Allah yana cire albarkar aure da jin daɗin sa. Son duniya mai tsanani. Mugun son duniya da rashin ɗaukar aure a matsayin ƙauna ta gaskiya da amana ba don neman wani abu ba yana lalata zamantakewar aure idan buƙata bata biya ba. Bayyana sirrin aure ga ƙawaye ko abokai. Rashin ɓoye sirrin juna tsakanin ma'aurata yana kawo cikas da taɓarɓarewar aure da sakwarkwarcewarsa. Ɓangaren ibada. Rashin ilimin addini da rashin kula da ibada, musamman sallah. Ɓangaren halayya. Mummunan halaye da rashin zaman lafiya yana sawa kowa ya gaji da abokin zamansa, har ya zamana yana fatan a sami wani ɗan dalili da zai raba ko mutuwar aure ko mutuwar abokin zaman ɗungurungum. Rashin lafiya mai tsanani ko kamuwa da wani ciwo mai tsanani ko wanda zai hana zamantakewa. Canjin rayuwa. Mutum yana da arziki ya talauce, ko yana aiki ya rasa aikinsa, ko yana da lafiya ya kamu da ciwo, ko yana da mulki ya ƙare, ko ƙarfinsa ya ƙare, ko ƙuruciya ta ƙare, ya tsufa. Waɗannan suna tasiri a cikin rayuwar aure, a wasu lokutan har matsala suke zama. Ɓangaren tattalin arziki. Aure tsakanin masu arziki yana iya zama matsala a wani lokaci, domin kuwa kowa zai ji da kanshi. Ɓangaren tattalin arziki. Aure tsakanin masu arziki yana iya zama matsala a wani lokaci, domin kowa zai ji shi ma ɗan wani ne, don haka yana iya zuwa har ga mutuwar aure. Ɓangaren zamantakewa. Rashin samun ilimin zamantakewa yana taka rawar gani wajen susucewar aure. Ɓangaren bambancin ra'ayi. Samun bambancin ra'ayi na addini ko fahimta ko siyasa, idan ba a kai zuciya nesa ba, yana iya zama ummul aba'isin rushewar aure. Ƙulla alaƙoƙi da wani jinsi. Idan namiji ko mace suka yi aure, wajibi ne su bayyana wa juna wasu alaƙoƙi da suke yi da wasu mutane, maza ko mata, domin kada zargi ya shiga. Idan kuwa budurwa ce ko saurayi, dole a yanke wannan alaƙar tunda an riga da an yi aure.